Earlier this week, I submitted a sample for the COVID-19 test. The result came in this evening, and I regret to say that it is positive. According to the protocols for managing COVID-19, I'm in self-isolation as required by the case management guidelines issued by the Nigerian Center for Disease Control. That is for someone that is showing no symptoms. I wish to appeal to the people of Kaduna State to continue to closely observe the preventive measures already announced by our government. It is most important that everyone should do their utmost to stay safe, stay home, and stay alive. The Deputy Governor is in charge of our task force on COVID-19. I will continue to issue statements from time to time. Thank you very much.
Ya ku al'ummar jihar Kaduna, abin takaici ne yadda cutar coronavirus ta shigo ƙasarmu Nigeria. A yau ina magana da ku ne domin in ƙara jaddada muku irin haɗari wannan annobar cewa gaskiya ne. Wannan cuta ta coronavirus ta yi wa ƙasashe da dama lahani sosai, har da ƙasashen da suka ci gaba. Ba hanyar da za mu yi domin magance wannan annoba shine sai ta hanyar ɗaukan matakan rigakafi domin daƙile yaɗuwar wannan cuta. Lura da irin halin da ƙasarmu take ciki, babu wani abin da za mu yi kare al'ummarmu illa mu ɗauki duk matakan da za mu ɗauka domin daƙile yaɗuwar cutar. Ranar Juma'a, ni da mataimakiyata Dr. Hadiza Balarabe mun ɗauki awa 2 mun yi hira kai tsaye da al'umma, mun bayyana ma al'umma irin haɗarin wannan cutar. Mun bayar da shawarwari da za a bi domin kare kai da kamuwa daga wannan cuta, wanda suka haɗa da tsafta da wanke hannu da sabulu da kuma ƙauracewa taruka. Sannan kuma muka bayar da sanarwa hana tarurruka tare da ba shugabannin addinai shawarar a dakatar da duk wasu tarurruka na jama'a kamar yadda masana kiwon lafiya suka ba da shawara. Muna gode wa shugabannin addinan da suka ba mu goyon baya game da barin tarurruka, sannan mun yi takaicin waɗanda suka bijire ma wannan shawara. Mun samu rahoton waɗanda suka yi tarurruka na ibadu a coci-coci da masallatai da kuma sauran tarurruka na bukukuwa. Wannan ya nuna irin waɗannan mutane har yanzu ba su san irin haɗarin da ke tattare da bala'in da wannan muke fuskanta ba. Duk da cewa har yanzu babu mutum ɗaya da ya kamu da wannan cuta ta coronavirus a jihar Kaduna, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wurin kare rayukan al'ummarmu. Saboda haka za mu ɗauki duk matakin da ya dace domin hana yaɗuwar wannan cutar. Saboda haka gwamnatin jihar Kaduna ta canza matsaya daga matsaya ta bayar da shawarar zuwa sanya doka na hana duk wasu tarurruka a musamman a masallatai da coci-coci. An ba jami'an tsaron umarnin su tabbatar da an yi aiki da wannan dokar a faɗin jihar Kaduna gaba ɗaya. Sannan kuma su tabbatar duk wasu makarantu an kulle su, har da makarantu masu zaman kansu da islamiyya da na allo da kuma makarantun mishan na Kiristoci. Gwamnati a shirye take ta sanya dokar hana fita in har ita ce kaɗai hanyar da za a sa mutane su bi wannan doka kuma mutane su fahimci irin haɗarin wannan cutar. Rigakafi ce kaɗai hanyar da za mu bi domin daƙile yaɗuwar wannan cuta, saboda ba mu da likitoci da magungunan da za mu iya magance wannan cutar in ta bi garuruwanmu da ƙauyukanmu. Gara mu ɗauki duk matakin da ya kamata na daƙile wannan cuta ta coronavirus da mu zo muna binne mutane da suka mutu. Muna kallon irin ƙasashen da suka yi sakaci ko suka ƙi ɗaukan matakai yadda suka zo suna da na sani. Saboda haka muna ƙara ba jama'a shawara su bar yawace-yawace, su zauna a gidajensu har sai ya zama dole. A soke duk wasu tafiye-tafiye har sai an ga bayan an magance wannan annobar. Saboda sai ana raye ake iya tafiye-tafiye. Don Allah ku kare rayukanku da na 'yan uwanku. A bisa wannan dalili ne muka bukaci a dakatar da jigilar fasinjoji daga Abuja zuwa Kaduna a jirgin ƙasa, saboda hana mutanen watakila sun kamu da wannan cuta su shigo mana jiha. Muna kira ga duk waɗanda suka dawo daga tafiye-tafiye daga ƙasashen Turai ko wasu ƙasashen waje kwanaki 14 da suka wuce da su killace kansu, kuma in suka ji wata alama ta zazzaɓi ko tari ko kuma suna shan wahala wurin numfashi da su kira waɗannan lambobi: 08025088304 ko kuma 08032401473. Bugu da ƙari, gwamnatin jihar Kaduna ta umarci duk ma'aikatan gwamnati daga matakin albashi na 12 zuwa ƙasa su zauna a gida na tsawon kwana 30. Wannan zai fara ne daga gobe Talata 24 ga watan Maris 2020. Amma ma'aikatan da suke aiki irin na jinya da tsaro da sauransu za su ci gaba da zuwa aiki. Muna roƙon kowa ya zauna a gida domin a taimaka a daƙile yaɗuwar wannan annoba. Kasancewar kasuwa wata matattara ce ta taruwan jama'a, ba a yadda wani ɗan kasuwa ya fito ba sai 'yan kasuwan da suke sayar da kayan abinci da magunguna kawai aka yadda su fito kasuwa. Kuma jami'an tsaro da hukumar da ke kula da kasuwanni na jihar Kaduna za su tabbatar da an bi wannan dokar. Gwamnatin jihar Kaduna za ta sa ido ta tabbatar an bi waɗannan dokoki. In ba haka ba kuma za ta sa dokar ta ɓaci ta hana shiga da fita a jihar baki ɗaya. Ya ku 'yan uwana al'ummar jihar Kaduna, mu ɗauki ƙaddara domin yaƙar wannan annobar gaba ɗaya, mu daƙile yaɗuwar wannan cutar ta coronavirus a jihar mu. To huta lafiya.
Ya ku al'umman jihar Kaduna, yau ina magana da ku ne domin ƙara jaddada maganganun da gwamnanmu Malam Nasir Ahmad El-Rufai ya yi kwana 2 da suka gabata. Ina amfani da wannan damar domin in gode muku na bin umarnin matakan da aka ɗauka domin daƙile yaɗuwar wannan cutar ta coronavirus. Dole mu ƙara ɗaukan matakan rigakafi, ganin yadda kullum adadin jama'ar da suke kamuwa da wannan cutar a Najeriya ƙaruwa suke yi. Da safiyar yau Laraba, Gwamna Malam Nasir El-Rufai ya jagoranci wani taro na manyan jami'an gwamnati domin bitan irin matuƙar da gwamnati ta ɗauka na daƙile yaɗuwar wannan cutar ta coronavirus, wanda suka haɗa da hana manyan tarurruka na jama'a, ƙulle kasuwanni sai dai kawai masu sayar da magunguna da abinci, da kuma shawarar da aka bayar na mutane su zauna a gidajensu. Gwamnati na sane da irin halin ƙunci da waɗannan dokoki za su jefa mutane, kuma muna ba jama'a haƙuri game da hakan. Muna sane cewa al'umma sun fahimci irin haɗarin da ke tattare da wannan annobar, shi ya sa gara duk sadaukar da wani jin daɗin da za mu yi, mu yi domin mu tsira da rayuwarmu. Ba za mu so wani ya mutu ba in har muna da matakan da kare rayukan haka. Bayan bitan matakan da gwamnati ta ɗauka a baya, gwamnatin jihar Kaduna ta ga ya kamata akwai buƙatar a ƙara ɗaukan wasu matakan domin daƙile yaɗuwar wannan cutar. Gwamnati a shirye take ta dakatar da duk wasu zirga-zirgar abubuwan sufuri na haya in har hakan ya zama dole. Duk da haka, gwamnati daga yau ta hana duk zirga-zirgar mashinan acaɓa da keke napep saboda a tabbatar da dokar nan ta hana kusantar juna, wanda dama a dokar jihar Kaduna an hana aikin acaɓa. Motocin haya da aka yarda su sufuri su kansu dole ne su bi dokar cewa ba za su fiye sa fasinja guda biyu a layin kujera ba. Ya ku al'umman jihar Kaduna, kamar yadda kuka sani, cikin matakan da muka ɗauka na daƙile yaɗuwar wannan annoba ta coronavirus shine neman a dakatar da jigilar fasinjoji daga Abuja zuwa Kaduna a jirgin ƙasa. Ina tabbatar muku cewa gwamnatin jihar Kaduna yau za ta ɗauki mataki ta tabbatar an dakatar da wannan jirgin ƙasa da ke jigilar fasinjoji daga Abuja zuwa Kaduna har zuwa na wani lokaci. A ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kaduna ke yi na cewa ta daƙile wannan cutar da bibiyan waɗanda ake zaton sun kamu da wannan cutar, gwamnati ta umarci a gaggauta dawo da duk motocinta da suke hannun manyan jami'an gwamnati a ajiye su a harabar ma'aikatar ayyuka. Direbobin waɗannan motoci su tabbatar sun sami kwamishiniyar ayyuka domin bayar da lambobin wayarsu. Gwamnatin jihar Kaduna ta fara biyan albashin watan Maris, a saboda haka tana shawartar ma'aikata da su yi tattali saboda matsalar da za a iya fuskanta nan gaba. Gwamnati na ƙoƙarin ganin yadda za ta tanadi abinci domin rarrabawa marasa galihu ko da za a sa dokan ta-ɓaci nan gaba. Gwamnati ta fara tanadin kayan abinci tare da neman hanyoyin da za a bi a rarraba wannan tallafin zuwa ga waɗannan marasa galihu. Gwamnati za ta ci gaba da wayar da kan mutane a kafofin yaɗa labarai yadda za su kare kansu domin su rayu, sannan su taimaka wurin kare rayukan 'yan uwansu. Ina mai ƙara tabbatar muku cewa ba za mu yi sakaci ba wurin ɗaukan duk wani mataki da muka ga ya dace domin daƙile wannan annoban. Don Allah ku riƙa wanke hannuwanku a ko da yaushe, ku riƙa zama nesa-nesa da juna, ku killace kanku a gidajenku domin ku kare rayukanku da na 'yan uwanku. Na gode, na gode. Allah ya ƙara kare mu, ya kawo mana ƙarshen wannan annoban. Amin.